A ɗauki mutumin da yake boka ko mutumin da yake matsafi ko mutumin da yake mai bugun ƙasa a sa shi ya zama liman, kuma har limamin juma'a in ba sa'a ba ma idi shi zai jagoranci mutane, sai ya yanka rago ku yanka. Haka wannan ai asara ta isa yi. Ɗabi'ar mu'amala da waya, mace ta rinka ɗaukan hoton jikinta, tsiraicinta, tana tura wa mijinta ko ya yi tafiya ko kuma wai dan ya gani ya ji daɗi, akwai haɗari. Al'ummar musulmi, in kuna so ku samu ɗaukaka, ku yi riko da Alƙur'ani, ku karanta Alƙur'ani, ku fahimci Alƙur'ani, ku yi aiki da Alƙur'ani, ku so masu son Alƙur'ani, ku so masu karatun Alƙur'ani, ku girmama masu Alƙur'ani, don ku su ne ahlullahi wa khasatuhu, na hannun daman Allah, na kusa da Allah, zaɓaɓɓu keɓantattun Allah tabaraka ta'ala. Wallahi ku ji tsoron Allah, iyaye na mata, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye, ba kyau azabtar da namiji. Shi yasa wani lokacin in mace ta kawo maka kuka, ai mijinta ya mata kaza, ai yana mata kaza, kai dai ka ganta kawai. Allah ne ya sa ta faɗa hannun mai yaji, ita ma da ta samu wani fulawa mai laushi zama za ta buga mulki. Dole ne wallahi malam, dole mu yi kishin al'ummar mu, dole ne, dole ne mu yi kishin al'ummar mu. Yawa bai kamata mu tsaya mu zuba ido muna ganin ana lalata mana al'umma mu shiru kawai mu ƙyale ba. Amin mutumina.